Kira ga shugabannin Najeriya, musamman masu hannu da shuni da masu makaman iko da malamanmu, da su gaba da dafawa mai girma Mr. President ɗin Najeriya, duba da irin halin da ake ciki na matsi na rayuwa, wanda kowa ya sani rayuwar 'yan Najeriya ta ƙara tsada amma kuma samun su bai ƙaru ba. Yana da kyau a ce an zauna together da shugaban ƙasa, ana wayar da kai akan al'umma ƙwarai da gaske ta hanyoyi daban-daban ta yadda za su samu sauƙin rayuwa kuma a ci gaba da gudanar da aikin mulki lami lafiya kamar yadda aka saba a ƙasarmu Najeriya.
Matashi ne kai kuma kana da ana bibiyar ka da yawa a kafafen sada zumunta. Wani hanya ko dama za ka yi amfani da ita wajen ganin cewar ka janyo hankalin matasa, ganin cewar duk wasu abubuwa wanda za su janyo kuma baya ƙasar nan sun kauce masa?
So kamar irin wannan fitowa ce wadda za ta ƙara dukkanin matashin Najeriya kishi, duba da ni matashi ne kuma an gayyace ni irin wannan taro mai albarka a matsayin ɗan Najeriya, kuma na fito na ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, wanda kowa yana gani kusan live ake ɗauka abubuwan. So abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, kuma haka muke so dukkanin matasan Najeriya su kasance suna ba wa shugabannin Najeriya goyon baya saboda a gudu tare a tsira tare.